Ban fa san inda za a tashi ba.
Babu na 114. Man ishtara hadiyahu min at-tariq.
Na'am. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin Kitabul Hajj a cikin Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari. Allah ya ƙara masa yarda. An ce za mu tashi babi na 114 da 115. Babu man ishtara hadiyahu min at-tariqi wa qalladahu. Na san wuraren amma ban san ainihin babin ba. Wato babin wanda ya sayi hadayarsa. Wato da yake duka ana maganan koro hadaya tun daga Madina ne misali. Nana Aisha tana gaya mana ita ta yi taklidin ko ta tufka igiyan da aka yi taklid ɗin hadiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yi isharun su da hannunsa da makamantan wannan. Duka wannan yana nuna cewa an shirya hadaya tun daga gida kafin a tashi. To kada wannan ya bada fahimtan cewa khudhu anni manasikakum, almanasik suna farawa tun daga wannan ne. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yayi mana nuni da yawa cewa manasik ba su farawa sai daga ɗaukan ihrami. Na farko kenan. Na biyu kuma wannan duka abin da aka yi ba sashin manasik bane da yake sharaɗi kai ma in za ka hajji daga garinku sai ka koro hadayanka tun daga garinku. To shine aka kawo mana hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Umar na manishtara hadiyahu min at-tariqi, dan kar a ɗauka sharaɗi ne dole sai an ɗauko hadaya tun daga gari kafin a fito. Sharaɗi kawai hadaya ya haɗa hillu da haram, ko? Amma ba sharaɗi ne sai an koro shi daga saboda thumma mahilluha ila al-bait al-atiq. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع قال أراد ابن عمر رضي الله تعالى عنهما الحج عام حجة الحرورية في عهد ابن الزبير رضي الله تعالى عنهما، فقيل له إن الناس كائن بينهم قتال ونخاف أن يصدوك، فقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، إذن أصنع كما صنع، أشهدكم أني أوجبت عمرة حتى كان بظاهر البيداء. قال ما شأن الحج والعمرة إلا واحد، أشهدكم أني جمعت حجة مع عمرة، وأهدى هديا مقلدا اشتراه حتى قدم فطاف بالبيت وبالصفا، ولم يزد على ذلك ولم يحلل من شيء حرم منه حتى يوم النحر، فحلق ونهر ورأى أن قد قضى طوافه الحج والعمرة بطوافه الأول، ثم قال كذلك صنع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisin ga nan da isnadin sa. A Nafi Maula Abdullahi ibn Umar ya ce lokacin da Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya so yin hajji ama hajjatil haruriya, shekaran hajjin haruriya, watan shekaran hajjin haruriya shine shekaran da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi da umarnin iyayen gidansa Banu Umayya ya kai hari, ya ɗauki makami ya tafi ya yaƙi Sayyidina Abdullahi ibn Zubair a Makka. Ana kiran wannan, kasan shi Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, Allah ya ƙara musu yarda, shi ma bayan, musamman dai bayan wafatin Yazid, Ibn Mu'awiya ya an mashi bai'a da khalifanci. Ko da yake wasu na ganin tun ma bayan wafatin Sayyidina Ali, amma dai bitadid bayan wafatin Yazid ibn Muawiya ko bayan wafatin Muawiya an masa bai'a da khalifanci. To amma duniyar musulunci ƙasashe da yawa sun haɗu a cikin bai'ansa mafi yawa bayan mutuwan Yazid ɗin, saboda ganin yanda Muawiya ya mai da khalifanci gado wanda yake ba tarbiyyar musulunci ba ne, ba tsarin musulunci ba ne, ya sa ai bai'a ga ɗansa da ya haifa, duk da kowa ya san ɗan bai cancanta ba. To kasancewan wannan sai kalmar al'umma ta haɗu a wannan wanda yake sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manaqib ɗinsa ba za su iyakantu ba. A sahabi ne, ɗan sahabi, kuma ya taso a cikin gida mai girma. A haka dai yana da manaƙib da dama. Ina zaton shine farkon wanda aka haifa a Madina ma ko cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka sai kalman su sa haɗu akan cewa kawai shi za a yi wa bai'a. Ba aka yi masa bai'a, to definitely kuma Banu Umayya su ma tun daga Marwan da 'ya'yansa suka yi ta yaƙansa. Shi bai sallama masu ba, su ba su sallama masa ba. So in ma da kamar yadda malamai suka tabbatar almuhaqqiqun, in ma da wai magana ce ta farkon wanda aka yi wa bai'a al-khuruju alal imam, to a nan su Banu Umayya su suka yi al-khuruju alal imam, dan Abdullahi ibn Zubair ya fi cika sharuɗan zama imam. To amma tunda su suna da ƙasa mai ƙarfi a ƙarƙashin su, suna da gwamnati a Dimashq da Iraq, suna ƙarƙashin su da sauran dai sassan duniya da mawara nahar da dama daga ciki. Saboda haka suka yi amfani da wannan ƙarfin mulkin da ƙarfin sarautar da ƙarfin dukiyan suka yaƙi Abdullahi ibn Zubair, suka mai da shi shine yayi tawaye, wanda fil waƙi kuma gaskiya su ne suka yi tawaye bayan mutuwan Yazid ne. In magana ce ake ta wanda aka fara yi wa bai'a da kuma cancanta da ahaliya na shugabanci a cikin musulunci. To kamar da yadda aka sani, Hajjaj wanda har a wannan lokacin ne ya aka jefi shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar da mashi ko har Hajjaj ya zo gaishe shi, mun karanta ina san hadisin a baya, yana ce waye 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 maka wannan, wane ne yayi wannan ta'addancin akan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma mun san shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar kalman shi tana da ƙarfi akan su saboda baya shiga siyasa, baya shiga siyasa, shi ba ruwansa da siyasa gaba ɗaya. To saboda haka yana da dalilin wannan ya sa in ya faɗi magana tana da watan nufuz a cikinsu. To yana tambayan waye maka wannan raunin, ya ce kai kai mun, saboda kai ka yi umarni a shigo da makami dan a yaƙi a ɗakin Allah, a shigo da duk da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kai ka shigo da makami, ka sa an shigo da makami lokacin ibadan hajji, ga abin da ya faru. Duka dai kissan da ya sananne ne da yanda aka yi har suka shahadantar da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair. To shine ake ce ma'ama hajjatul haruriya. Fi ahad ibn Zubair, watan a zamanin Ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu ma, Allah ya kara masa yarda. Kaga a nan wannan jumlan ma yana maka ishari da a ganin al-Imam al-Bukhari Allah ya kara masa yarda, Ibn Zubair ya fi cancanta a ce ahad din ahadinsa akan Banu Marwan. Faqila lahu, sai aka ce masa innan nasa ka'inun bainahum qital, mutanen nan fa za su yaƙi, Banu Umayya da mutanen Abdullahi ibn Zubair. Wanda ya ce masa shine Ubaidullahi, kamar yadda muka karanta a baya, Ubaidullahi ibn Abdullahi ibn Umar ɗansa. Wana khafu an yasuddu, ko muna tsoron su hana ka shiga, kai zaka je ibada ne su hana ka shiga kai ibadanka. Fa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ce kuna da abin koyi mai kyau cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Allah ya faɗa. Idan asna'u kama sana'a, idan har suka hana ni shiga shikenan, yanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka yi saddin shi anil baiti, shikenan ya tahliki hadayansa a nan ya juya. Saboda haka amal Hudaybiya duk mun san abin da ya faru. Sai saboda haka sai in yi kamar yanda ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ina shaida maku kad aujabtu umratan, wato na yi niyan umra, wato bai riga ɗauki niyan hajji ba kenan da gida, na yi niyya da umra zan tafi, idan an tsare ni shikenan sai in yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da niyan umra ya tafi. Hatta kana bi zahiril baida, Har ya je tsakiyan Baida dai, kamar yadda muka sani, shine waje wanda yake fili mai faɗi a tsakiyan duwatsu, waje mai, amma dai wani waje ne da ake kira Baida din a tsakanin Makka da Madina. Qala ma sha'anul hajji wal umrati illa wahidun. Yace ah, to ai da hajji da umra duk sha'anin su ɗaya ne, dawafin iri ɗaya ne, ibadan iri ɗaya ne. Saboda haka in tun da ya zo gashi lokacin watannin hajji ne, shikenan kawai zan iya shigar da umra cikin hajji cikin umra. Wato ana nuna maka zaka iya yin umra, niyan umra, daga baya ka shigar da hajji a cikin ta. Zaka iya matukan wato baka shuru'i cikin ibadan ba. Ushidukum anni qad jama'tu hajjatan ma'a umratin. Ina shaida muku na hada hajji na da umra, na shigar da hajji cikin umran, sun zama zan yi hajji tare da umra kenan, kiran kenan. Wato zai yi kiran da ya ɗauko niyya da tsarin tamattu'i, sai yanzu ya ce zai shigar da hajjin kawai cikin umra, zai yi kiranin su. Wa ahda hadiyan muqalladan, ya kuma yi yayi ihda'in hadaya, watan ahda ana nufin ya tanaji hadaya wanda ya masa taklidi. Watan mun faɗi menene dai taklidi, wannan rataya igiyan a wuya, wanda taklidi da ish'ar da jilal duka ka'ida kamar yadda muka sani malamai addini a nusuk, ibada wacce take mustahabba ko sunna ba ta farida ba, an fi son ɓoye ta, ko an fi son ɓoye ta. To amma shi wannan nusuk na hajji, duk da ibada ce ta sunna, idan wato ba hadiya ne wanda ya zama wajibi ba, to ana son bayyana shi, ana son bayyana shi. Mun faɗi dalilan da yasa suke bayyanawa, wanda yake al'ada ce tun kafin zuwan musulunci ana yin sa a haka, ko musulunci ya tabbatar da shi. So duk wanda ya gani ba ma zai ta'arrud ga cutarwa ba, ruwan shi da wannan abin, ya san wannan abu ne da aka tanada don Allah, wato don bayan Allah wanda za suke albaitul haram, saboda haka ba a taɓa su. To wannan dalili. Sannan kuma dalili na biyu, ƙara kwaɗaitar da ba laifi in ka tabbatar niyyanka da bayyana kyautatawa, kwaɗaitar da wasu ne akan kyautatawan, to babu laifi a bayyana shi, domin ƙila ya zama dalilin da wasu. Shi yasa yana cikin abin da nake ta ƙoƙarin samarwa. Akwai mutane da yawa masu ayyukan alkhairi, kuma da yawa suna neman da za su sami dama irin abin da za su yi, su ba su sani ba ne, ko sun gwada ba su yi nasara ba. Da yawan mutane suna da zuciya mai kyau, suna son alkhairi. To da za mu sami irin masu wannan programs haka na irin interview na television ko ta kowace hanya dai, da zai zama a riƙa shirya wani tsari, kada masu alkhairin su ga kamar riya ne, ba riya ba ne. Karantar da mutane hanyar da ka bi ka haƙƙaƙa nasara ne a wanda ka aikata. A riƙa kiran mutane wanda suka aikata wasu abubuwa na hidima ga al'umma, ana tattauna da su, suna ba da cikakken bayanin matakan da suka bi da hanyoyin da suka bi da abubuwan da suka kauce ma har suka kai zuwa ga nasara, da yadda suka aikata. Mutane da yawa suna son aikata alkhairi. Yanzu akwai wani concept da muke da shi, muna yawan ƙoƙarin sai jama'a sun ɗauka da yawa. Kowace community a je a yi makaranta, irin makarantu misali da za a ce a Abuja ba irinsu, mafi kyan makarantun Abuja misali, sai mutum ya ɗauki irin wannan makarantar wanda yake kai 'ya'yansa, sai ya koma ƙauyensu, sai ya je ya sami ƙaramin community ɗinsu, neighborhood ɗinsu, sai ya yi irin wannan makarantar kyauta. A zaɓi yara su zama ana ɗaukan yara ne akan tsananin cancanta. Ana ɗaukan yara gwargwadon cancantansu, ana jarabawa, a zaɓi yara a sa su a wannan makarantar, a ba su kula su yi primary da secondary kaɗai. Su sami nagartaccen tarbiyya na nagartaccen ilimi wanda za su iya gogayya da kowane mataki. Wato in na ce nagartacce, ba ina nufin kawai nagartacce a karatun kaɗai ba, har da duk abin da ya shafi karatun.
Abinda masana education suke ce mai climate and culture, wato albi'at ta'limiyya, ya zama an kyautata shi da kyau. To idan da za mu sami kuma wannan, ba wani abu ne wai wanda ba zai yiwu ba. Shi talaka in yana jin wannan zai ga kamar da yawa, amma su masu kuɗi a wajen su wannan ba wani abu ba. Da kuɗi kaɗan, wato a matsayinsu, za su iya wannan. Abu ne wanda misali attajiran da in za su yi haƙuri su kashe 1 billion ko 500 million su irin wannan, muna da ba iyaka wanda in suna so su yi za su iya yi. To in muka yi wannan, idan muka yi wannan a cikin al'ummarmu, to na tabbatar maku nan da shekara 30 arewacin Najeriya ba za ta zama arewacin Najeriya da muke ciki yanzu. Ina yawan ba mutane misali da Allah ya saka mashi da alkhairi, gwamnan Jigawa na farko na demokradiyya, da ya kawo makarantar informatics a Kazaure. Makaranta ce guda ɗaya, ga ta ana ganin ta kaman wasa, kaman wasa. Ya zo ya ɗauko daga Singapore, ya ɗaukawo mutanen suka kafa makaranta. To wannan makarantar kaɗai, inda mu muna da bincike na ilimi, da a ce akwai mu'assasat ɗinmu na bincike suna bincike na ilimi, menene tasirin abu cikin al'umma, to wallahi in ka koma kai rasdin tasirin wannan makarantar ita kaɗai da yanda ta iya canza bi'ar arewacin Najeriya a janibin abin da aka kawo ta don ta yi, shine IT. To za ka yi sha mamaki, za ka sha mamakin tasirinta ita kaɗai wannan makarantar ƙwara ɗaya. To ƙaddara an samar da irin su 50, wanda ba mai gagara ba ne, maimakon wasan da ake yi da sayan motoci da gina gidaje na ƙasaita, da ba wani gidan gwamnati da abin da aka kashe mashi bai linka kuɗin da aka kashe don gina, don samar da wannan makarantar sau 5 ba. Ba wani gidan gwamnati a arewacin Najeriya da kuɗin da aka kashe don gidan gwamna bai linka kuɗin da za a samar da wannan makarantar sau 5 ba ko fiye da haka. To ka kaddara abin da gwamnoninmu suka yi kenan. Wasu al'umma kake tunanin za a samar? Yanzu ɗaliban product ɗin wannan makarantar suna nan a ko'ina a duniya, ba wai a Najeriya ba. A matsayin masana, ba a matsayin masu koyo ba, a matsayin masu koyarwa, a matsayin masu bayarwa, ba masu karɓa ba. Masha Allah, masha Allah, Allah ya masu albarka, Allah ya masu albarka. Alhamdulillah. Ka koyar shekara 10. Allahu Akbar. To za mu baka rana ka zo kai mana bayani akan a sosai da gaske, sosai da gaske. Amma abin da nake faɗi gaskiya ne? To kaddara irin abin da muka mai da hankali a kai kenan. To mu gaskiya yanzu ƙoƙarin da muke yi a shine a yi ƙoƙari kowace unguwa a sami wani ya tadhiya. Kila ma kana da wani gida a garinku baka buƙatan shi, kana nan Abuja gidan duk yi ƙura kullum sai dai biyan kuɗin masu shara da gyara duk shekara renovation. Kawai ka ce ka ba da wannan gidan, zaka canza shi, zaka mai da shi makaranta. A yi makaranta a wajen maƙwabta, 'yan unguwa, a kawo 'ya'ya a zaɓa daga kowane gida, yaro ɗaya, yaro biyu, a sa su a ba su tarbiyyan ilimi na musamman kyauta. Tasirin da wannan zai yi cikin al'umma, kuma daga cikin mafi girman tasirinsa shine duk wanda ya karatu a irin wannan makarantun, in Allah ya yadda, 3/4 an dasa masu son taimakon wani kenan su ma a gaba a rayuwansu. Duk abin da suka zama su ma suna tunanin ya za su koma yanda aka yi masu su ma su yi. Allah ya taimake mu. Kathratul kalami yunsi ba'dahu ba'da. So abin da nake magana dai akan abu wanda yake nafila, bayyana shi idan da niyyan nuna wa wasu su ma su koyi da yanda ya kamata su yi, to babu illa a ciki. Abin da yake da kyau ne ma. Ni ina so sosai, yana cikin abin da nake fata da ina da tasiri akan irin masu wannan irin show ɗin nan da meye, to da su riƙa ɗauko mutane da suka yi wasu ayyuka wanda suka yi nasara a ciki na taimakon al'umma, sai su yi wa mutane bayani ya suka yi suka isa zuwa ga, dan akwai tahaddiyat, dan ba wai kawai Ka yi aikin alkhairi ba ne yanzu, har thaqafan yanda ake aikin ya ma fi wahala yanzu, ya yi zama wani ilimi ne mai zaman kansa. Mutane da yawa suna aikata alkhairi, in ka lissafa abin da suke kashewa kuma za ga ba ƙaramin abu ba ne, amma tasirin su zaka samu kaɗan ne ƙwarai, ko saboda babu kula, ko saboda rashin sanin yayi dace ya fi kamata a yi da makamantan waɗannan. To muna buƙatan koyon wannan domin a magance da yawa daga cikin tahaddiyat ɗin da suke damun al'ummarmu. Hatta qadima fa tafa bil baiti wa bis safa, har ya zo sai yayi tawafi a ɗakin Ka'aba, yayi sa'ayi. Walam yazid ala dhalika walam yahlil, bai ƙara akan wannan ba kuma bai tahallul ba, wato ya zauna cikin ihramin sa min shay'in haruma minhu hatta yawmin nahri ko hatta yawman nahri, ya bai tahallul ba har ranar nahar. Fa halaka wa nahara, sai ya aski kuma ya yanka. Wara an kad qada tawafahu alhajj wal umrata bi tawafi al awwal, yaga kuma cewan shi dawafin da ya na farko, watan tawafi a nan a kauli mafi rinja yana nufin sa'ai, watan sa'ayin da ya farko, so tawaful ifada ai wannan wajibi ne ko rukuni ne, so ba shi ake magana ba, ana maganan tawaful awwal, watan tawafin shi sa'ayin shiga tsakanin Safa da Marwa wanda ana kiran shi tawafi. So wanda ya na farko din ya wadatar daga ya ƙara maimaita. Thumma qala kadhalika sana'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ce haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi. Babu dhabhir rajuli albaqara an nisa'ihi min ghairi amrihinna. Wato wannan babin yana magana akan yanka, mutum ya yanka wa iyalinsa shanu a matsayin hadaya ba tare da umarninsu ba, wato ba tare da saninsu ba. Cewa ma'ana sharaɗi ne wanda zai yi hadaya sai ya yi niyya, tunda mun sani a za mu zo ko za mu karanta ko mun karanta a baya, yawa ga can a gaba, babu man nahara biyadihi. In za ka yanka, za ka yanka da hannunka kuma ka ga kayi niyya da niyyanka kenan. To shin idan akwai wani kaman wanda yake ƙarƙashin ka, kaman iyali, su ma sun yi hajji, shin sharaɗi ne su ma sai sun yi niyya za ka yi masu yanka, ko za a iya yin masu yankan sai daga baya ma su san an masu? Ina fatan mun fahimta. Na farko kenan. Na biyu kuma, shin za a iya haɗa fiye da mutum ɗaya a cikin hadaya ɗaya? Wannan matsala ce ta saɓani mai girma. Malaman Malikiya sun tafi ƙaulan wahidan, a'a, ba za a haɗa fiye da mutum ɗaya wanda suke ibada a cikin nusk ɗaya ba, dole sai dai kowa da nusk ɗinsa, saboda ibada ce mai zaman kanta yanka ɗin. To yankan kuma ba za ta yi ijza'i ga fiye da mutum ɗaya ba, sai dai idan misali layya ne za a yi, shi ɗaya niyyan sai ya layya, sai kuma ga wasu mutane shida su kuma nama suke buƙata, ba niyyan su layya ba ne, ba su da niyyan layya, ko kuma a'a sun riga sun yi layya da ragunansu, amma a nan suna son su haɗa kuɗi da kai su yanka tare don a raba naman bakwai su ɗauki kashi ɗaya, kowa ya ɗauki kashi ɗaya cikin bakwai. To a nan malaman Malikiya suna ganin to a nan za a iya yi, saboda ai kun yi yanka su dan nama suka yi, kai kuma dan ibada, saboda kai kaɗai ne wanda kai a matsayin nusuk. Ina fatan mun fahimta. To wasu kuma da yawa suna ganin sauran mazahib suna ganin za a iya yi, daga cikin hujjansu wannan. To amma wannan a ainihinsa babu hujja a cikinsa, saboda albaqara jam'i ne na albaqaratu, kalman albaqar jam'i ne, don haka nassi bai ce sanuwa ɗaya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yanka wa duk iyalinsa ba, akalla dai nassin Bukhari, ko da ya zo a wani hadisin. Na farko kenan. Na biyu kuma, a wato kawai abin da nassi ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka shanu ga iyalinsa don iyalinsa. Don haka shin kowace ɗaya aka yanka mata sanuwa ɗaya ko fiye da ɗaya, nassi bai faɗa ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Da haka malaman Malikiya suke ganin har yanzu dai babu hujja cikin wannan cewa ishtiraki ne. To amma sauran malamai sun tafi akan cewa saboda akwai hadisai da suka zo suka nuna albadanatu tujzi an sab'atin ko an sab'atin, wato sanuwa da raƙumi za su iya ijza'i akan mutane bakwai. To amma shine su malaman Malikiya suke magana akan me ake nufi da ijza'i ɗin nan. Za su yi ijza'i, wato za su iya, mutane bakwai za su iya yankawa a matsayin nusuk ɗinsu, za su iya tarayya.
Wannan kenan. Sannan mas'ala ta biyu, ga wannan hadisin ya tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka sanuwa, ya yi hadaya ga sanuwa ga iyalinsa. To kuma ga hadisi can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana waluhumuha da'un a cikin albakar, ko an halatta abin nan ɗinta, kitsanta da manta da nononta magani ne, amma namanta cuta ne. To menene taujihin wannan? Tun kafin ilimin zamani ya zo ya bayani akan jan nama da abin da yake tattare da shi da sauransu. To malamai sun yi ƙoƙarin taujihin wannan cewa taujihi biyu. Na farko, so da hadisi kan faɗi irin wannan idan ya shafi ɗaiɗaiku. Misali, akwai ɗaiɗaiku wanda naman sa ko a wani shekaru ko kaza yana zama cuta gare su. Ba na son in kutsa cikin nan dan abu ne da ya shafi layin ilimin zamani. Yana zama cuta gare su, yana taɓa gaɓoɓinsu da sauransu da makamantan wannan. Sannan na biyu, yana magana ne akan yawanci a mai da shi tada, ya zama al'adar mutum yawan cin naman sa, amma ba ci ɗaiɗaikun lokuta ba. Saboda haka da'un ne a wancan idan ya zama mutum ya mai da shi ko da yaushe abin da yake ci kenan, ba idan ya zama a lokuta ɗaiɗaiku ba. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن قالت: سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لخمس بقين من ذي القعدة لا نرى إلا الحج، فلما دنونا من مكة أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي إذا طاف وسعى بين الصفا والمروة أن يحل. قالت: فدخل علينا يوم النحر بلحم بقر، فقلت: ما هذا؟ قال: نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أزواجه. قال يحيى: فذكرته للقاسم فقال: أتتك بالحديث على وجهه. الله. Wato wani hadisin ga yana daga Amratu bintu Abdurrahman, ta ce ta jina na Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana cewa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar 24 ga watan Zulqa'da, la nura illa al-hajj, a watan ba mu da niyya sai aikin hajji. Sai da muka zo gab da shiga Makka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga duk wanda bai koro hadaya ba, a ba ya da hadaya tare da shi, to idan ya dawafi ya sa'ayi baina Safa wal Marwa ya tahallul, ya zama mutamatti'i kenan, shikenan daga baya a yayi azumi in baya da abin da zai yanka. Qalat: fa dukhila alaina yawman nahri bi lahmi baqari. Sai aka shigo mana ranar nahar, washe garin ranar Arafa ko ranar yanka, sai aka shigo mana naman shanu. Sai na ce, sai Nana Aisha take cewa: ma haza, menene wannan? Qala, sai mai riwayan hadisin wanda ya shigo mata da naman shanun ya ce: nahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an azwajihi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi wa iyalinsa ne yanka. Mun faɗi hikiman da ke cikin cewa an yi wa iyali, wato an yi masu yanka ba da saninsu ba, ba a sharɗanta su yi niyya kafin a yi yankan gare su ba. Qala Yahya, wato Yahya ibn Sa'id yace fa zakartuhu al-Ansari, yace fa zakartuhu lil Qasim. Da naji wannan hadisin a wajen Amratu bintu Abdurrahman, sai na gaya ma Al-Qasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr. Fakala, sai Alƙasim ya ce, mun san dai Alƙasim watan da makaminsa a cikin manyan malaman Madina, sai yake cewa a tatka bil hadithi ala waji, watan Amratu ta baka hadisin yanda ya zo, kuma ta karɓo shi daga inda ya kamata a karɓo, kuma yanda Nana Aisha ta faɗe shi haka ita ma ta faɗa maka. Dama dai mun faɗi cewa in dai ka ji an ce mace ce ta ruwaita hadisi, to kawai ka ce ingantacce ne. Ba wata mace cikin ruwatul hadis gaba ɗaya a dukkan zamunna wacce take da'ifa, babu ko ɗaya. Rauni sai maza. Babu nahari fi manharin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi Mina. Wato wannan yana magana a ina ne za a yanka. Mun sani yankan hajji ana yin shi a Mina Gefen aljamratul ula ko? A duk dai kowa yanzu ya riga san manhar. To shin sharaɗi ne sai an zo nan wajen za a yanka? Ko ina Amina wajen yanka ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahartu ha huna wa minan kulluha manhar. A ni na yanka a nan, amma duk inda mutum yake a Mina kawai zai iya yankansa, ba sharaɗi ne sai a daidai nan wajen ba. Amma ka san shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, shi wato duk abin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi, wannan dai mun sani, mun sani, mun sani, mun karanta duk hadisansa akan wannan. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, to shi haka yake, abin baya canzawa. To dalilin haka Allah ya ƙara masa yarda, ya zama yana nahar a manharun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato wajen da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yanka. حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع خالد بن الحارث قال حدثنا عبيد الله بن عمر النافع أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه كان ينحر في المنحر. قال عبيد الله: منحر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ga wannan hadisin nan, ga nan daga Ishaq, malamin Bukhari sananne Ibn Rahawaihi, daga Khalid ibn al-Harith da isnadin sa dai ga yana, yace Sayyidina Abdullah ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, ya kasance yana yanka a almanhar, watan a wajen yanka. Sai Ubaidullah ibn Umar ya ce inda ake nufi da manhar shine manhari Rasulillah, wajen da manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yanka a hadayansa. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كان يبعث بهديه من جمع من آخر الليل حتى يدخل في منحر النبي صلى الله عليه وسلم مع حجاج فيهم الحر والمملوك. Wannan hadisin ga nan shi ma da isnadin shi daga Nafi yake cewa a Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, ya kasance yana aikawa da dabbobinsa na hadaya daga jamu. Kaga a ka'ida wajibin hadaya guda ɗaya ne, amma su bayin Allah ba su ɗauka ibada a matsayin watan kaman takhallus, irin tunda na yanka guda ɗayan kawai da shari'a ta ce a'a, suna yi da yawa, suna yi da yawa saboda yi don Allah ne. Shi kuma tunda za a yi don Allah ne, ba kamar mu yanzu ba, sai ga mutum tunda an ce laysa fil mali haqqun siwa zakat, daga tsakanin shi da bayarwa kawai zakka ne, ba iyaka, ba inda za a yi sati ɗaya ya wuce da wahala wani bai kira ni ya yi ta mun tambaya yana da wani abu da yake son yi kuma lokacin zakkan shi bai yi ba, zai iya ɗaukan kuɗi a cikin kuɗin da yake niyan zakka sai ya cire, in lokacin zakka yi sai ya cire kuɗin. Bayan da za a yi sati ya yi ba a yi wannan tambayan. Ga wata buƙata, wata ce yar yayan shi za ta yi aure, ko wani yaro ne zai koma makaranta, dan uncle ɗinsa, to kuma shi to zai iya cirewa cikin kuɗin zakka sai ya bayar, in lokacin zakka yi sai ya cire. Duk ga sunan alhazan nan duk kullum cikin tambayar da suke, kullum cikin tambayar da suke nan, maimakon su bayar don Allah. Shi ma zakkai in ya zo ka yi tunanin duk ga nan cikin Allah ne. A'a, yana tunanin dai shi dai zakka ne kawai wajibi a kansa, to bari ya dan ciccire, in zakka ya yi sai ya biya kansa. To kaga ba haka ake addini ba. Mun sha faɗi, shi zakka a minimum requirement ne, mafi ƙarancin abin da ake nema daga wajenka ne, mafi ƙaranci ne. Na sha faɗa mana, na je da wani, na zauna da wasu al'umma a Turkey. Muna maganar zakka, sai in ji wannan yana maganar ga abin da yake fitarwa, ga abin da yake fitarwa, kuma kowa matsayin shi kamar masu anini, kamar generals na soja, kowa da anininsa. Gwargwadon irin zakkanka, gwargwadon anininka. Akwai wanda su zakkansu rubul ushiri ne na kowa da kowa, rubul ushiri suke fitarwa.
1 bisa 40 kenan ko? Rubul ushri 1 bisa 40. Akwai wanda kuma sun ɗara wannan, su nisful ushri suke fitarwa, akwai wanda ushri suke fitarwa, akwai wanda khums suke fitarwa, akwai wanda rubu' suke fitarwa, akwai wanda nisf suke fitarwa. To na ga wanda shi kuma fitar da duka. Na ga wanda ya fitar da duka, shi duk dukiyar nasa ya ba Allah zakka duka. Kuma ba wai ƙaramin attajiri ba ne, cikin dukiyar nasa ya gina mujamma guda ɗaya dala miliyan 50. Saboda haka kar ka ɗauka an ce duka ka ɗauka wai kuɗi ne. Duk wanda ya san South Africa, ya san Joburg, da wahala bai san watan mujamma ɗin Nizamiya ba. Babban masallaci ne da makabarta da asibiti, babbar mujamma ce dai ta musulunci. Shi ya gina cikin wannan kuɗin nasa da ya fitar daga ciki gaba ɗaya ya bar wa Allah dala miliyan 50 ya gina wannan mujamma ɗin. Ban zaton za ta gaza National, ko da masallacin kan shi bai kai National Mosque ba, amma mujamma ɗin gaba ɗayan ta banjin za ta gaza National Mosque. Ba dai irin ta a Joburg a sani na, sai dai inda gaba an yi wata. To saboda haka shi bayarwa dan Allah mataki mataki ne, gwargwadon matsayinka ne. Kuma muka tuna shine abin da Sayyidina Abubakar suka koya mana ko a hadisin Sayyidina Umar da yake cewa ba zan ƙara gasa da kai ba. Ko wannan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza, shi ranan ya raba dukiyansa ya ba da rabi. Sayyidina Abubakar ya zo ya ce ya bar ma iyali Allah da Annabi. Ko? Alhamdulillah. Saboda haka karantarwan sahabbai yake, haka karantarwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake. Kar mu tsaya cikin kuma sannan akwai wata ka'ida. Allah subhanahu wataala ya riga ya yi alkawarin albarka cikin bayarwa. In dai bayarwa ne ba zai zama dalilin na ƙasar dukiyanka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tabbatar da wannan. In dai dan bayarwa ne to ba zai zama dalilin talauci ba. Idan kuwa har kaga mutum ya bayar ya rasa, to Allah subhanahu wataala ya buɗe mashi ƙofan wani arziki ne wanda da za ka gani da kai ma za ka bayar da naka. Zai yiwu ka ga mutum yana ta bayarwa har ya zo bai da komai. To ko dai dukiyan kila Allah yana so ya tsarkake masa dukiyansa ne? Ko kuma a'a, dama yawanci in dukiya yawa ai ba kanka kake ajewa, kana ajewa zuri'a ne. To Allah ya riga ya buɗe wa zuri'an naka wata taska ne. Yana son kai ka ƙarar da naka bar su ba komai ɗin, amma da abin da ya tanadan masu. To in ka dawo bayan shi ka ga abin da Allah ya yi wa zuri'an, to sai ka gane hikiman me yasa Allah ya tafi da wancan, ya bar su suka zauna ba komai ɗin. Saboda haka kar a ji tsoron badawa don Allah. Ma al-hujjaji fihim al-hurr wal mamluk, wata a cikin su akwai ɗa da bawa, watan ba wai sharaɗi ne wanda za a tura su da dabbobi don kulawa da su dole sai bayi khadimai, ko kuwa ba sharaɗi ne dole sai ahrar ‘'ya'ya ba, a'a za a iya samun ‘'ya'ya. Za mu ga hadisin Sayyidina Ali da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sa shi akan kulawa da dabbobin nahar ɗinsa, dan kar mutane su tunanin shi kulawa da wannan hadayan aikin bayi ne, ko a aikin ‘'ya'ya ne kaɗai banda bayi. A'a, duka kowa da kowa cikin al'ummar musulmi zai ba da gudunmawa cikin wannan. Saboda ka san akwai al'adan wasu sai su ɗauka wani nau'in sana'a sai a jingina wa wasu. Yanzu kwanan nan wasu suka zo min gwanin mamaki, ban taɓa zaton har yanzu a bi'a na musulunci da musulunci ya ɗan ruwan shekaru ƙila ma fiye da 1000 akwai irin wannan al'ada. ‘Yan uwanmu zabarmawa na ƙasan Nijar har yanzu suna da wannan al'ada. Na san shi a Mauritania, amma ban san cewan saboda su kaga akwai bambancin launi, amma ban san cewan kabila ɗaya, kala ɗaya, launi ɗaya za a sami wannan matsalan cikin su ba. Mauritania suna da wannan matsalar tsakanin Larabawa da Fulani da baƙaƙe. Larabawa suna ganin su suka fi kowa, Fulani kuma su ne daga Larabawa sai su tsabaka mai bin ma Larabawa. Baƙaƙe kuma su bayi ne, duk abin da za ka mallaka in dai kai baƙi ne to baka yi suka ƴar fari ba, baka isa ka kusance su ba. In zama za a yi ba za ka zauna kafaɗa da kafaɗa da su ba, saboda kai asalin ku ƙananan mutane. Wannan kai tsaye ya saba da addinin musulunci, ba buƙatar ma dogon bayani.
To haka su ma wai yanzu waɗannan suke shikenan sai a ce iyayensu waɗannan bayi ne, saboda haka duk abin da za su zama su na ƙasassu ne, suna da kuma irin sana'o'in da suka dace da su. Akwai sana'an da ba za su yi ba, akwai sana'an da shi za su yi, sannan kuma su ƙasƙantattun mutane ne. Ba wannan a cikin musulunci. Wannan ne jahiliyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbai, innaka mru'un fika jahiliya atu'ayyiruhu bi ummihi. Ba wannan. Shi addinin musulunci, mu fahimci wannan, kamar yadda na taɓa faɗa mana, zuwa wajen Allah ɗaiɗai kuwa ke zuwa. Karka tunanin dan kai kana ɗan wane ko kana tare da wane, a'a, wallahi kai kaɗai zaka da kai da aikinka. Wa kullum atihi yawmal qiyamati, Allah ya faɗa ba ni ba. Allah ya faɗa ba ni ba. Wallahi kai kaɗai zaka so ka ji da kanka. Kar ka ɗauka wai ƙungiyanka shine ID card ɗinka. Wallahi halinka ne da ɗabi'anka a cikin ƙungiyar. Ta'asar da ake yi yanzu da sunan ana intisabi da manyan abubuwa, amma mutane suna aikata munanan ta'asa. In ka ji watan za ka fara kokwanton wai ko mutane da gaske sun yi imani da Allah, da gaske sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana da'awan addini, addini, da'iya, malami, mutane su baka addininsu, ka koma ha'intan mutane cikin Allah da sunan addini. Mutum kana malami, kana jagoran addini, kana zinace-zinace da matan aure da sunan addini, sun baka addininsu. Ƙazantan abin ya wuce abin da hankali. In ka ga mutum yana aikata wannan sai ka fara kokonton da gaske ya yi imani da Annabi Muhammad. Da saboda haka akramakumullah, addini ana zuwa wa Allah mutum ɗaya ne. Ya kake, ya aikinka. Ban ce babu ceto ba, wannan kuma wata mas'ala ce daban, wata mas'ala ce daban. Saboda haka kowa haka kuma yake a cikin matsayi a cikin rayuwa a duniya a addini. Ba ruwan addini da kai ɗan waye. Ɗan bawa zai iya zama shugaba, ɗan sarki ya koma yaro, ya danganta da me kai kai akan kanka, me kai ya ka kasance. A baka ga a cikin al'usurul islamiyya hadda al'asrul mamluki ba, al'asrul turki wal mamaliki. Me al'asrul mamaliki yake nufi? Zamanin da bayi suka yi mulki, suka zama su ne shugabanni. Su Abahir Baibars ɗin nan da zaka ji ana alfahari da su, su Qutuz, su wane ne wanda suka tahririn al'umman musulmi, suka yi tahririn Baitul Maqdis, suka kori as-salibiyun da menene daga gara akan daular musulunci, suka yaƙi Tatar, suka dakatar da su, ai duk bayi ne. Suka zo suka koma su ne sarakunan musulunci saboda aikinsu. Don haka kawai kar ka damu wai wane ne babanka, wai shi ƙarami ne, a'a, ba wani ƙarami cikin baba, kai kanka ake magana. Kai kanka daga ina ka fito, ɗan bayi ne kai, ɗan ƙananan mutane ne, ɗan ko ɗan wane ne, yi ƙoƙari ka zama nagartacce. Addinin musulunci ba wani wanda ya sami matsayi saboda na babanka, gidan da ka fito, in ka zama nagartacce sai ya zama ya ƙara wa alkhairi alkhairi. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Zai yiwu mutum ya ce min to ya kuma maganan Hadra'ud Diman, almar'atu salihatu min manbati so, shi kuma wannan saboda al'irqu dassas, al'irqu dassas ne. Wannan kuma wata magana ce ita ma mai zaman kanta. Idan mutum ya fito gidan mutane marasu ba na tsatsu ba, ba mutanen kirki ba, to in ba zaɓin Allah ba zai wuya baka ga wani tasirin irin wajen da ya fito a tattare da shi ba, ko kuma in ba a hankali ba sai a same shi cikin tsatsonsa. Amma duka wannan baya nufin cewan a aikin wani ya shafi wani. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Allah ya taimake mu. Inda za mu gane wannan ka'idan da kyau, abu da yawa na tasnifi na ƙungiyanci da menene da yawa zai yi laushi. Da yawa daga wuƙaƙen Tasnifin ƙungiyanci za su dusashe. Za mu koma muna mu'amala da mutane ɗaiɗaikunsu. Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, me yake yi shi ba ina yake jingina ba. Wannan yana cutar da mutane, wannan tasnifin yana cutar da al'umma. Gaskiyar wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba sunanta munafunci. Ƙaryan ɗan ƙungiyanku sunan shi kuskure. Ko ma ƙila sunan shi ma muƙami ne ma. Da makamantan wannan muna tasnifin mutane kawai, in dai ƙungiyarmu ɗaya to duk kuskuren shi za mu kau da kai akai, za mu yi mata kyakkyawan fassara. In dai ba ƙungiyarmu ɗaya ba, duk daidansa za mu canza shi zuwa wani abu daban. Allah ya kyauta. Daɗin abin akwai lahira. A yi haƙuri kawai, za mu tsaya haka nan. Mun ta magana. Allah ya mana amfani mu da abin da muka yi ta faɗa ɗin. Ya rage saurin karatu yau. Akwai magana da nake so in yi ne game da huɗu.